Zagin da ake mun da duk cin mutuncin da ake mun ba wanda baya gani. Babu.
Shin ka yi nadamar furta waɗannan kalamai?
Ni a magana da na faɗa ba na nadama. Har yanzu ina kan magana ta. A yi haƙuri, Buhari ya dama dama da ƙasa.
Yanzu ana ganin an riga an gama naɗa ministoci, shin da kake son a baka kana son a sauke waɗanne ministoci kake son a sauke ko kuma a ƙirƙiro maka
A a a a kar ka mun haka, a kar ka mun, a kar ka mun haka, a kar ka mun haka, ba wani an gama. Ka ƙara mun wannan abun. Ba wani an gama minista. Ba wani kawai dai ka ce ana ci gaba da ministoci ana naɗe naɗe, amma kar ka ce an gama.
To
In ka ce an gama yanzu ni ka cire ni kenan. Babu, ba a gama ba. Ka ce shugaban ƙasa dai yana ci gaba da yin ministoci da me aka ce da makaraban gwamnati, amma kar ka ce wani an rufe minista. Me aka ce gwamnati tana saura?
amma wace ma'aikata kake son a baka?
Eh to ai me aka ce wannan shugaban ƙasa yake dubawa sai ya ga idan ka kai CV, CV da ka kai wani ɓangare ne ya dace da kai.
Ka yi magana cewa takardunka za ka kai shi shugaba Tinubu ya duba ya gani wace ma'aikata ce ta dace da kai. Wasu makusantanka sun fito kafofin yaɗa labarai har ta a nan DCL sun fito sun bayyana cewa kana da certificate kwali na digiri. Ko za ka yi ma mutane ƙarin haske kan wani digiri da aka ce kake da shi?
A babu zagin mahaukaci Abdullahi Bola Tinubu, babu zagin duniyan nan, cin mutuncin duniya ba wanda ba a ma iyayena ba da ni akan na ɗauko tallar ɗan kudu ga ɗan arewa na takara. Babu. In na ce ba wanda yake ni gudunma fitowa za a ce wa na fi ka ko wa na fi ka ɗauka ara da aka. Na sa iyalina, na yi kan tafi da rayuwar iyalina akan Bola Tinubu. Na sa rayuwata a cikin haɗari iya bakin gurgudu. In ka je guri kaza jifan ku za a yi, in kun je guri kaza kashe ku za a yi. Na ce abu zai yi ba. Na ce Allah ne, Allah ya kira rayuwar mu. Lokacin da muke tallar Buhari ba mu da komai ma. Mu ba ma APC ba, duk da wani lokacin ma APC da ta zo ɗan APC wasu yakan mu suka yi, amma duk da haka da Allah ya rufa mana asiri sai da muka kai. To a cikin waɗanda suka yi ƙoƙarin nan yanzu, in ka cire 'yan gandu, 'yan gandu ɗin nan su ne misali Nuhu Ribadu, Kashim Shettima, Ibrahim Masari, Abdullahi Gwarzo, Habu Ibrahim, sai kuma dattijai irin su Allah ya ji kanshi wannan Musa Gwadabe da kuma irin su Yusuf Ali. Waɗannan su 'yan gandu ne, 'yan gidan ne. Idan ma aka yi rashin nasara kunya za su ji, su dole su ne su yi. Amma banda waɗannan duk wanda aka ba mukami ko wanda ya samu mukami ko wanda ke tsammanin samun mukami, duk wanda aka ba mukami mutum biyu ne nake tsammani, ko kuma wanda suke tsammanin mukami mutum biyu ne suka fi ni ko kuma suka riga ni, da Aminu Bello Masari tare da Ganduje.
To amma
Duk wanda aka ba mukami fa ina fatan alkhairi, ni ba matsala ta mukami ba.
bacin waɗannan waɗanda ka tsame daga jerin mutanen da kake ta ba da gudunmawa, wasu suna mamaki, shin gudunmawarka a matsayin mawaƙin siyasa ta haura ta gwamnoni?
To ai kai zaka bambanta wannan abun, kai zaka bambanta ta.
Safi?
Duk wanda ya kawo jiha ɗaya, ni 19 ake magana, ko kuma me ake cewa, ko kuma 30 ɗin. Ni raga madan ɗauka rigimar me ake rigimar jiha 19 ce ko kuma 20. Ka san yanzu misali lokacin da aka zo Ganduje yana da Kano, ya fi kowa delegate kuma ya fi kowa tsagalgalewa akan sai an yi Tinubu. Haka Aminu Bello Masari shi ake cewa dan tatsina Tinubu, dan tatsina shi ya ce ko shi shi kadai ne, ƙuri'a shi kadai Tinubu zai zaba. To shi ma kuma daga Ganduje shi. To idan ka cire waɗannan ba wani wanda ya fi ni, saboda lokacin da aka ce ga Bola Ahmed Tinubu ya zama ɗan takara, to ya za a tallar ɗan kudu ga kuma PDP ta ɗan arewa. Na zo na kalli mutane ce kai da Allah jama'a, mu yanzu ko raƙumi zai ga wani arewa ne raƙumi. Na ce Buhari ya shekara 7 yana mulki, hanya Abuja ba ta biyuwa, ni za ka gaya ma arewa. Na ce ai ga gaba kawai shine gaba, Allah shine gaba. Kawai mu mun ce mafi alkhairi Allah za a mana, tunda Allah ya kawo Bola Tinubu shine mafi alkhairi. Na je na daki waƙa ni kadai, kuma kar ka ce ba na buƙatar wani ce wai yana tare da ni a magana ta ko baya tare da ni, ba na buƙatar wannan. Saboda lokacin da na yi waƙar jagaba muna da ƙungiya ta tatin tatin, ni na je ne waƙa ta ni kadai, saboda na san carin da ake a arewa da zage-zagen da ake yi ba kowa zai iya shiga wannan rigimar ba. Ni na ɗauko ta na Bola Tinubu ni kadai, na ce jagaba shine gaba, Allah shine gaba. Kuma Allah ya rufa mana asiri ya shiga cikin lamarin. Duk wanda yake arewa da wanda yake so da wanda baya so, haka suka kajin waƙan nan. Masu fahimta suna fahimta, waɗanda ba su fahimta ba sai da aka fahimtar da su.
Sai da Bola Tinubu ya zo a duk rigimar da za a yi, sai da Bola Tinubu ya zo a ƙarshen zaɓe, kaga dai iya bala'in da aka mana, a canza kuɗi, a yi mana kaza, a yi mana kaza, a yi mana kaza. To a baiwa da irin wannan, ni ban san wace gudunmawa mutum zai bayar a ce shi ya cancanta a mai kaza ko a'a. Gudunmawa iya wadda na bayar a waccan gabar, da ni da iyalina da mutuncina da duk wani abu da nake da shi, haka na sadaukar da shi akan wannan hidimar. Kamar yadda ne a wancan lokacin Buhari 2019, duk zagin duniya da suka da cewa dan maula ne kai, dan kolo ne kai, wane ne, ba abin da ba a faɗa ba. Haka Allah ya taimake ni, na ci gaba da addu'a, na ci gaba da ilafi, na ci gaba da yin kursiyu, na ci gaba da yin kula'uzai. Allah ya kare ni, Allah kuma ya kare abin da nake tallatawa sai da ya kai. Haka a wannan gabar ma da ɗauko Bola Tinubu, duk wanda zai yi zagi da suka da me, ni kaɗai ake zagi. Saboda duk waɗanda muka san su ma a cikin mawaƙan ma da aka zo, me aka ce janye kaina nai, na koma ɗauko Bola Tinubu. A ƙarshe da muka zo na ce to ni fa na riga ɗauko Bola Tinubu. A ƙungiyar yawanci rabi da kwata watsewa suka yi. Wani ita shi ba zai Bola Tinubu ba, wani ita shi ba zai siyasa ba, wani ita shi ba ruwan shi ba, duka haka dai aka watse. Saboda na riga na shiga ɗauko Bola Tinubu, saboda su suna ganin rubutu wanda ake yi a Facebook da media bayan da za a yi tallar ɗan kudu ga ɗan arewa. Na ce an mu ne arewa, saboda mu muka ɗauki Buhari muka kai shi bila, muka da muka ɗauki shi muka kai shi bila.
To Hajji Dauda, Hajji Dauda, Hajji Dauda, yanzu idan muka dubi batun gwamnatin Tinubu, ka yi magana ka ce kana buƙatar a baka minista.
Akwai wata arewa za a gama.
Shin wasu suna cewa wannan minista ba baka shi ba kai zaka mora ba, wasu suna kai kuma ka yi magana da take nuna kamar kai za a ba ministan nan ka riƙe. Shin ya abin yake ne? Yi mana ƙarin haske mana.
Akwai manya-manyan mu waɗanda suka yi, me aka ce, wanda suka gabata, waɗanda sun ba da gudunmawa ga 'yan siyasa. Wasu ma manyan 'yan siyasa ne waɗanda suke a Kano da sauran garuruwa. Idan suka ba da gudunmawa, in an ce za a ba su minista ko za a ba su mukami ko SA, ba su suke riƙewa ba. Ka gane? Ni yanzu a yanda nake yanzu, sai dai in zan aje sana'ata sannan in karɓi wani mukami. Amma muddin ina sana'ata, ba zan ce zan haɗa sana'ata da ɗaukar mukami ba. Saboda shi idan ka shiga mukami to ka zama kana da limit na magana da zaka iya yi. Idan kana da mukami yanzu kai, to kana da limit na cewa iya kaza zaka iya faɗa, ko kuma sai an tattauna abin da zaka faɗa a cikin wannan, a cikin council, ko kuma ka kai shawara abin yayi ko bai yi ba, saboda gwamnati ce ake yi. Saboda haka ni ina magana, akwai waɗanda muka yi siyasa da su, ba iya waƙa nake ba, ina bakin gwargwado na gurin ko a neman ƙuri'a. Ba lallai ba ne in aka zo ne aka ce an baje ta, ba lallai ka fi ni ba. Ko a neman ƙuri'a, ka gane, ko a neman ƙuri'a ba wai iya kira a wayar da kan mutane ba, a wayar da kan mutane ko su shigo cikin harka. Ka gane, ni na san me aka ce, ni na san na ko a nan. Amma ina da mutane waɗanda suka yarda suka gamsu da siyasar da nake yi, kuma a cikin bayan waƙar nake bin su gida gida ina cewa ku zo mu yi harkar nan, in Allah ya ba mu sa'a za a samu nasara, kuma duk abin da ya zo in Allah yadda da ku za a yi. Akwai mutane da yawa waɗanda suna buƙatar mukami, wasu jari suke buƙata, wasu aiki suke buƙata. Na gaya maka 'yan ofis ɗina ne suke cewa suke ƙunƙunai akan in na je Abuja ni kaɗai nake harkata. Dalilin yin taron nan kenan dan su tabbatar, kuma sun ga 'yan jarida sun san ba zan ƙarya ba, tun da ga 'yan jarida na kawo. Shi yasa na musu wannan da mutanen da suka bata da ni a lokacin Buhari, batawa batawa batat aka bata da ni. Wasu abokaina ne, wasu 'yan uwana ne, wasu abokan arziki ne. Mun yi kaca kaca akan ban taimake su ba. Wani ma aiki ke nema, akwai masu neman aiki mutum huɗu na faɗa nan, har da sarkina a ciki. Tun daga shekara 5.5 ko 6 ta Buhari har ƙarshen gwamnatin aiki na kan samu masa. Akwai abokai na aiki kawai na a ce ofa ce aka bayar kaza. Ni ka san ban ma san aikin gwamnati ba, saboda ni na fi so a ce gwamnati ta buɗa ma 'yan kasuwa sun ɗauki ma'aikata, saboda nauyin yana da gwamnati yawa. Amma kowa ba zai fahimta ba, kowa so yake kawai shi ya shiga gwamnati. To waɗanda suke tsammanin shiga gwamnatin tawa ba a lokaci na lokacin Buhari zan taimake su, ban taimake abin bai yiwu ba. Saboda haka wani nan, wani nan, wani nan. Ka ku a wannan gwamnatin ha alwashi na ci, na ce zan taimaki mutum 1000, zan canza musu rayuwa. Kaga in na san abin nan ba mai yi ba ne, ai kaga ba zai yi ba. To kawai na fito na ce gwamnatin Tinubu, na fito na ce gwamnatin Tinubu ta kwana 100.
To
Ta fi ta Buhari shekara 8 a gurina da kuma duk wani ɗan arewa wanda ya san muhimmancin arewa. Shi kenan abin ya zama rigima.
Zan so mu tattauna wannan batun, Haji Dauda, nan gaba kaɗan. Kafin nan mu tsaya kan maganar ministan nan, kafin mu matso ga wannan.
Eh.
Ina fata ko da na manta zaka tuna min. Abinda kan maganar minista, yanzu ana ganin an riga an gama naɗa ministoci, shin da kake son a baka kana son a sauke waɗanne ministoci kake son a sauke ko kuma a ƙirƙiro maka
A a a a kar ka mun haka, a kar ka mun, a kar ka mun haka, a kar ka mun haka, ba wani an gama, ka ƙara mun wannan abu, ba wani an gama minista, ba wani kawai dai ka ce ana ci gaba da ministoci, ana naɗe daɗe, amma kar ka ce an gama.
To
In ka ce an gama yanzu ni ka cire ni kenan. Babu, ba a gama ba. Ka ce shugaban ƙasa dai yana ci gaba da yin ministoci da me aka ce da makarban gwamnati, amma kar ka ce wani an rufe minista. Me aka ce?
To amma wace ma'aikata kake son a baka?
Gwamnati tana saura. Eh to ai me aka ce wannan shugaban ƙasa yake dubawa, sai ya ga idan ka kai CV, CV da ka kai wani ɓangare ne ya dace da kai, ko kuma a zauna da kai amma tambayoyi sai a ga ina ne ya kamata za ka iya riƙewa. To kaga yawanci duk dai wani shugaba yawanci haka ake yi.
To yanzu mai maganar
Saboda haka iya sibin da muka kai,
tunda ka yi maganar CV, tunda ka yi maganar CV
iya sibin da muka kai a nan zai duba ya ce to da wane da wane da wane, in Allah ya sa da rabo kenan, da wane da wane da wane, a duba sibin sa a ga me ya kamata a yi musu, ko kuma wane a duba menene ya karanta, me ya dace da shi. To ina ganin wannan ba ya magana wai ni zan zaɓa ba ko kaza, a'a babu wannan. Me aka ce in shawara aka yi da ni?
To yanzu tunda ka yi wannan magana Haji Dauda,
Eh.
shin ka yi magana cewa takardunka za ka kai shi shugaba Tinubu ya duba ya gani wace ma'aikata ce ta dace da kai. Wasu makusantanka sun fito kafofin yaɗa labarai har ta a nan DCL sun fito sun bayyana cewa kana da certificate kwali na digiri. Ko za ka yi ma mutane ƙarin haske kan wani digiri da aka ce kake da shi?
A'a, wannan in ina da ne me aka ce ina da digiri ai ka san an ba zai buye ba. Ai duk wannan me aka ce duk wannan cece kucen da ake yi ina da digiri ai zan zo in gaya maka. Shi dai ina ganin yana amfani, wanda suka yi magana suna amfani da irin cewa akwai makarantu jami'o'i da na waje da na cikin gida wanda suke cewa za su ba mu digiri na girmamawa, wanda wannan kowa ana iya bashi. To ina ganin shi ya amfani da wannan abubuwan ne na magana cewa wannan shi ce ya ce Rarara na digiri. To me aka ce ni me aka ce digiri, me aka ce inda ina da shi da me aka ce ai da abu ne da kowa wanda tunda mun yi fira da kai kuma na gaya maka iya abin da na yi, kuma na dawo na ci gaba da harkar buga-buga ta da harkar sana'a ta har na zo wannan gabar. Saboda haka shi ina ganin wancan ko dan ofis ɗina ko kuma mai jin labarin yadda ake cewa za a bani digiri a guri kaza, za a bani digiri a guri kaza, bani digiri a guri kaza. To ina ga shi yana amfani da wannan ne.
Ana magana akan cewa idan har da waɗannan waƙoƙi da kake domin ci gaban ƙasa kake yi, da ko da ba a baka mukami ba bai kamata ka fusata ba da ita gwamnatin ta gwamnatocin guda biyu na jam'iyyar APC.
Zaradina ai ba fusata ne ba. Da aka yi gwamnatin Buhari aka shekara 8, a shekara hudun farko da aka tafi shawara ta ba me aka ce an naka shawara ba ɗauka ake ba. Amma ai ban yi fushi ba. Duk da haka aka muka rungumo shi muka runguma kuma ya dawo da muka runguma muka ƙara kaiwa can. Ai ba fushi ne ba. Ba magana wai an yi wannan, amma ba wanda Allah ma ya ce Bismillahir rahmanir rahim ya ce me aka ce ka annahu yaqut wal murjan. Fa bi ayi ala rabbikum tukaziban. Shine ce har jazaa'ul ihsani. Sakamakon wanda ya kyautata me zaka masa? Ka gane? Ai abu ne wanda ya kamata wanda me aka ce shi wa ba mahaukaci ba ne. In ya ci kasuwa gida zai koma. Duk wanda ya maka wani abu wanda aka ɗaura ma talla ya je ya sayar, ai yana tsammanin a dan bashi wani abu.
Wasu suna cewa kalaman da ka furta ɗin nan an ji kamar barazana ce kake cewa idan ba a baka ba kamar akwai matsala. Idan ba a baka ba har gwamnatin Tinubu ta ƙare, shin me kake hasashen ka iya faruwa?
Babu. Babu, ni ba cewa ne in ba a bani ba akwai matsala. Ka san ku yan jarida in ku tashi magana ku abin da aka faɗa daban, amma abin da zai ɗau hankalin mutane daban. Na kuma faɗi hujjoji na guda biyu.
Amma Haji Dauda, idan ka zargi 'yan jarida tare ganawa kai da manema labarai kuma a lokacin kai ne ka faɗi da bakin.
Abin da ne maganan nan, ai in ka fahimci magana ta ba cewa ne in ba abin mukami ba wani abu zai faru. Cewa mutane na ne, mutane na farke taro da su. Na ce idan ba a ba da mukami ba ko kuma ba a kira an ba da wani abu ba, to ba za mu yi dogon haƙuri irin wancan lokacin ba. Zan zo in gaya muku abin nan bai yiwu ba, ku yi haƙuri. Shawara kuma za mu riƙa miƙawa ta sama.
Ai wancan abin da na faɗa na cewa a zo a gaya mutanen ƙasar nan ga shawara da za a gaya mutanen ƙasa, ai shawara ce a zuciyata sai na aje ta. Sai na ce a zo a gaya mutanen ƙasar nan, ƙasar nan fa ga yadda take ciki fa, ƙasar nan tana cikin wani hali, saboda haka a yi haƙuri a ci gaba da yi mana fatan alkhairi. Tinubu yana da shirin taimakon mutanen arewa, yana da shirin taimakon ƙasar nan musamman mutanen arewa, saboda tsarin da ya yi, kai da haka tsarin kasan wanda ya san mulkin ne, wanda kuma ya san abin da ya kamata a yi. Saboda na zo na lissafa musu a yi, na ce me arewa tun buƙata? Tsaro ne, ministan tsaro da ƙarami da babba ɗan yan arewa ne, ministan yan sanda yan arewa, NSA ɗan arewa, to me so a mai kuma a nan? Na biyu na zo na ce to mi da mi arewa take takama, da mi arewa take takama? Na ce noma, ministan noma dan arewa ne. Duk rigimar da muke cikin ce ai muna buƙatar ilimi, muna ministan ilimi dan arewa ne. A cikin wannan ba wanda ya zo ya kareta ni ce waɗanda ba haka ba ne, duk waɗannan mukaman arewa suke. Saboda ka baka da wani abu da zaka faɗa a maganar gwamnatin Tinubu sai dai ka ce kana masa fatan alkhairi, saboda zubin da ya na farko har waƙa na zo na yi na ce arewa na godiya, saboda an ɗauko layin da lalle lalle wannan za a taimaka mutane, za a taimaki mutane daban, za a ba rara mukami daban. Ni kuma kai shawara ne abin da ya faru wancan karan, in na kai shawara ma ba a ɗauka. Shi ne na ce in shawara ma ba ta yi ba kamar wancan karan, to wannan karan ba wanda zai ba mu haƙuri sai mun zo mun ba da shawara on air. Za mu kira 'yan jarida ko kuma tura a waya, saboda kada talakawa su ce kamar irin wancan lokacin Buharin da mu ake yi kuma mun sani. Ka fuskance ni? Idan an yi daidai za mu zo mu faɗa, in ba a yi daidai ba za mu zo mu faɗa. Amma da Bola Tinubu ya zo ya daidai akan maganar titin Abuja, ba zo na faɗa ba. Cewa na shekara 8 ɗin da Buhari ya yi, me aka cewa wata 3 ya fita ko kuma kwana 100 ya fita, me hujja ta? Sai ka tambaye
To amma Honorable Gudaji Kazaure ya musanta wannan ikirari da kai.
Shi ma bai san abin da nake nufi ba ne. Abin da muke nufi, bai aka ce a shekara 7 ɗin Buhari ba a taɓa yin sati guda cif ba a ɗauki mutum hanya Abuja ba. Yau kuma an zo an yi wata 3 ko kuma an yi kwana 100. Saboda haka idan ka auna wancan lokacin, mi ɗan arewa yake buƙata? Noma, ruwa, hanya. To hanyar nan duk wani ɗan arewa 99 cikin 100 ba wanda ba alfahari da ita. Yau da daddare, yanzu da daddare za ka kama hanyar Abuja ka je Kaduna, ka je Kano. Za ka kama hanya da Kaduna ka zo Abuja, ka gane? To wannan mutumin da ya wannan ƙoƙarin sai ka ce ba za ka yaba masa ba. Kuma duk wancan watannin da aka yi, duk wata shekarun da aka yi, ba a samu wata guda da aka yi tif wanda ba a yi wannan ɓannan ba. Sai a zuwan wannan mutumin a kwana 100 duk na lissafa, ni ban ji labari ba, ban ji an tara mota ba, ban ji an kwashi mutane ba. A hanyar wannan hanyar Abuja, hanyar da ko duwan ɗan arewa yake gittawa yake zuwa neman abinci, ko kuma na Abuja yake dawowa, na Kano yake tafiya.
Amma me za ka ce ga akan abubuwan da suke faruwa a Zamfara da Katsina da Kaduna da sauran wurare, ƙauyuka?
Eh, to ai me aka ce, ai wannan abun ma ai me aka ce, ai sai dai mai haƙuri yana kan hanya. Ai abin da ba a so a faɗa kenan. A zuwan Bola Ahmed Tinubu ai na faɗa ran nan, na ce an karɓo mutum 560 a hannun 'yan bindiga, ba wanda ya sani, saboda abu ne na security, ba za a zo a gaya maka an karɓo kuma ga yadda aka karɓo. Saboda haka idan security za su yi aikin su, ba kowa ba ne ya kamata ya sani. Ni ma wannan ɗin abin da ya sa na san wannan abin, akwai korafin da na yi a lokacin da aka ce an ɗauki 'yan makaranta, lokacin da aka ɗauki me aka ce 'yan makaranta a Katsina, da na kai shawara ina cewa ya kamata a zo a duba harkar nan, da aka fito min da abubuwan da aka fara yi daga wancan lokacin zuwa yanzu, mutum 560 aka an so a hannun bindiga. Tun da na san wannan, bai kamata zo ɗauka kwali ba.
To amma ka gano cewa ka gano mutane nawa aka sace a gwamnatin ta Tinubu?
Tun da ni na san wannan aikin, kuma shi wannan aikin na security ne. Na?
Tunda ka gano mutanen da gwamnatin da Tinubu ta kwato daga hannun 'yan bindiga, ka gano mutanen da aka sace a gwamnatin tasa?
Yawwa, tun da na gano tun da na gano an karɓo mutum 500 daga hannun 'yan bindiga, saboda haka dole ne in mai uzuri. Dole ko da an yi wani abin na kuskure a gefe sai na yi uzuri, saboda ban san nan gaba wanda ya so 500 yau, wata ran in 5,000 sun shiga ma za su fito, wata ran ma za a hana ɗaukan Allah yadda. Ai a wancan gwamnatin haka muka ci tsammani.
To ai abin bai yiwu ba.
Amma ka ji tambayar da ne maka kuwa, Haji Dauda?
Wace?
Da nake cewa tunda ka gano adadin mutane 500 da gwamnatin shugaba Tinubu ta yi ƙoƙari ta kwato su daga hannun mahara.
Wace ce?
To kuma ka gano mutane nawa aka sata a ƙauyuka a gwamnatinsa?
Ai dambun ya fi yawan man. Ka fuskance ni? Dambun ya fi man yawa. A lissafin da aka a lokacin da ake kira na ana cewa Rarara ya ɗauka kwali ya ce kaza, ya gaya ma 'yan siyasan nan gaskiya tunda suna jin maganar shi, ya kamata a duba. A wannan lokacin da aka yi magana an ɗauki mutane ne ba su kai 30 ba ko sun 30 da kaɗan. Can kuma an karɓo mutum 500, ai dambun ya fi man yawa. Ka gane? Wanda ya daƙilo mutum 500, idan an ce an ɗauki mutum kaza zai iya. Saboda haka ina da hujja ta nan ɓangaren, ba wai kuma na kare Tinubu na ce a'a, na dai masa ma'aikata, na masa adalci akan wannan gabar. Kuma duk wanda ya ce ba zan yi adalci a wannan gabar ba sai ya sa zuciyar shi. Nan an ɗauki mutum 20 ko 30, nan kuma an karɓo mutum 560. Wanda ya karɓo mutum 560, to ka san kuwa mutum 30 ba sa gare shi ba. Wata ran ma sai an hana ɗaukar. Yanzu ga duk kwaraɗa nan, duk bala'in da ake ciki a jihar Katsina, ya fito ya ce shi ya ba da rayuwar shi. Ya ce akan a ci gaba da cin mutuncin mutane da cin zarafin mutane waɗanda ba zai ba su gani ba, ya ba da rayuwar shi. Baka ji abin da ake faɗa kan shi ba? Kowa cewa yake ya zama kwamandan arewa, ya fito ya yi kaza, ya yi kaza. Abu ne duk wanda ya abun yabo ya kamata a yabe shi. Ba wai naka ba ne ko ba naka ba, kowa duk abin da ake magana yanzu magana ce ake ta arewa, abin tafi buƙata shine tsaro. Tsaron nan babban rigimar arewa titin Abuja ne, titin Kano zuwa Abuja. Daga Kano ɗin nan zuwa Abuja mun yi analysis ɗin da muka yi, ko kuma abin da aka nuna mun kwana 100 cif da aka yi ɗin nan, ba za ka yi ƙirga mutum nawa aka ɗauka a cikin wannan abun ba. Amma a wancan lokacin ya abin yake, akwai bambanci? In dai da bambanci ya kamata ya kai uzuri. Shi ne fa na ce ni gwamnatin Tinubu ta kwana 100 ta fi shekara 8 ɗin Buhari. Ba sai sun fahimce ni ba ne. Kuma Gudaji ya zo yana cewa kaza kaza akan wannan maganar. Shi Gudaji ya manta kenan. Wancan lokacin da ya zo yana rigima shi shi kadai, da hankalin shi da mutuncin shi aka ɗauke shi, ne aka ta, ne aka ta, aka ɗauke shi mahaukaci ne shi. Duk 'yan midiyan nan kowa Gudaji ya fito da abubuwa, alƙalma, kuma alƙalman nan ya faɗa, ya ce shugaban ƙasa ne ya sa shi aiki, ya ba su kwamiti, kuma sun je sun yi aikin nan, an hana shi ganin shugaban ƙasa. Amma 'yan midiya rabi da kwata ai kowa shiru yayi. Ya kamata a fito a ce wannan aikin da Gudaji ya kamata shugaban ƙasa ya fito, ko dai ya ƙaryata Gudaji ko kuma ya ƙaryata gwamnan banki. Ga Gudaji ya je ya aiki, ya ce akwai kuɗaɗe na stamp duty, wanda kuɗaɗen nan sun zarta lissafi, waɗanda da su ake ba Najeriya rance. Saboda haka a fito, amma duk da wannan abin aka yi blocking ɗin shi Gudaji. Har mun haɗu da shi ke cewa yanzu Rarara ba za ku zo ku taya da wannan abin ba. Duk a wannan lokacin fa ni fa ina cikin uzuri ba. Duk da haka ina Buhari uzuri. Duk da na fito na ce ya kamata wannan abin a kalli Gudaji, amma Gudaji magana. Idan da gaske ne Gudaji a karɓi wannan aikin nashi, in ba da gaske ba ne amma Gudaji kashedi kada ya ƙara yi ma shugaban ƙasa ƙarya da kuma gonan banki. Kaga duk ba fito an yi ba. Saboda daman ni na yi magana ne kuma na jika ta. Na jika ne, na ba da, na yi magana can da kwana 10. To na ganin da kwana 4 ko kwana 3 zan zo in wanke. Amma har yanzu ban ji wanda ya zo ya ce Rarara ƙarya kake yi, Buhari bai damarmala ƙasar nan ba. Ko Rarara ƙarya kake yi, wani ya fi ka ba da gudunmawa. Ko kuma Rarara ƙarya kake yi, an ba kaza, an ba kaza. Har yanzu sai dai mutum ya ce ai Rarara ya canza. To yanzu kai in banda abinka, ko Buhari yana duniya ko baya duniya, ko yana Najeriya ko baya Najeriya, idan Allah ya so canza da kai kai tsakana. Ai yadda in ina nan ma, in bana nan ma, in Buhari Allah ya zama shugaban kasa zama. To haka ko yana nan ko da shi ko ba shi zan canza, tunda Allah ya zan canza. Kuma na gaya maka sauƙin canzawa ta. Ga tsarin da nake, mutum nawa ne?
A jawabin da kai a baya ka yi magana cewa idan aka fusata ka da irin martani daga ɓangaren shugaba Buhari ɗin, za a iya kai ka wani mataki da za ka bayyana wasu abubuwa da ba za su yi wa kowa daɗi ba. Shin me kake nufi da irin waɗannan abubuwa?
Eh, a'a. Eh, akwai waɗanda suke kunge-kunge ne. Amma ni kuma abin da na faɗa sun kai zuwa su ƙareta shi. Suna kunge-kunge su jawo nan su jawo nan, kuma duk me aka ta da abin da duka maka ne. Ka fito ka ce Rarara ƙarya ne na fi ka ba da gudunmawa, ko kuma wani ya fi ka, ko kuma Rarara ƙarya kake yi Buhari bai ɓata ƙasar nan ba. Ka faɗi hujjarka. To idan bata tsamu ba, dole in zan ba da hujjoji.
Akwai abubuwa guda shida ko bakwai don zo in faɗa. Wannan bakwai ɗin su ne top, zan zo in faɗa nan da kwana 4 ko 3, daman kwana 10 na bayar. In ta jika sosai, ka san mutum zai yi wanki idan ta yi tsatsa sosai ko ta datti sosai, idan zai wanke sai ya jika. To yanzu na jika, na ɗan sa omo. Ina ganin ƴan kumfa kumfa na tasowa.
Da kuma in ce kada ka ba masu bibiyar DCL wahala, za su so a yanzu ka bayyana musu
Ai yanzu maganar ina jira in ji wanda zai fito, idan akwai wanda zai iya ba da amsar abubuwan da na faɗa.
waɗannan abubuwa.
In kuma babu, to sai mu zo mu yi ta gundun gundun, yadda mutane za su gane da gaske Buhari ya kashe ƙasar nan, yadda mutane za su fahimta. Ka gani na gwamnatin Tinubu ta kwana 100 nan da aka yi ko kuma wata 4 nan ta fi shekara ta kuɗin Buhari a gurin duwan ɗan arewa. Ba ja fa ni a gwamnatin hidimar, ba ja a lissafi na, ba ja. Zagin da ake mun da duk cin mutuncin da ake mun, ba wanda baya gani. Babu kuma ba wanda bai ma Buhari bara'a ba. Kowa sai da ya ko da kowa sai da ya janye ya gudu, ni kaɗai nake yi. Sannan kuma wannan abubuwan na san su akan wannan hidimar da aka yi, ina da hujjoji na cewa an yi dama-dama da ita wannan ƙasar a kwance take.
To yanzu
Ka gane, hujjoji na kuma ina da su na cewa gwamnatin Tinubu ta kwana 100 ko wata 4 nan zuwa wata 5 ta fita shekara ta kuɗin Buhari ga duk wani ɗan arewa.
to za mu jira mu ga lokacin da za ka zo ka yi.
Kamun ludayin gwamnati.
Za mu zo lokacin da za ka yi wanki.
Eh, kwana 10 na bayar ai daman daga lokacin da na fira. In Allah ya da kwana 10 zan zo ɗauraye.
Yawwa, to yanzu ga tambaya ta ƙarshe.
Kwana 10 zan zo ɗauraye sa. Saboda haka mutum in yana wani ɗan gefe gefe, rara gefe, gara ya fito in yana da magana ya magana shi. Kuma ni ba na tsoro, ba na buƙatar wani ya zo ya ce wai yana tare da Rarara a wannan magana tashi ko ba na tare da shi. Daman duk rigimar da nake ɗaukowa, in ka ɗauko lissafin shi yasa ko dan ɗauko tallar jagabani ɗan kayan ɗauko ta. Ban sa kowa ba, kada ma ka ce na zo na sa ka a cikin rigima ana zagin ka. Ni na ɗauka, ni ne abuna. Haka lokacin da na zo na yi gwamnatin Buhari, wancan lokacin da aka dawo Baba Buhari ɗoɗar da wa na yi, ni kaɗai ne wannan abun. Duk zagin duniya da aka yi ni aka ma, ba wani aka ma ba. Haka wannan gwamnatin Tinubu, wannan waƙar ni kaɗai na yi, ban sa kowa ba. Saboda haka duk wanda ya gitta ya ba da gudunmawar shi ya bara iya matsayin shi. Ni ana wani ke magana. Kuma canji da na samu
To dama tambayar da nake son maka, Hajji Dauda, waɗannan abubuwan da suka biyo bayan maganganun da maganar da ka yi, shin ka yi nadamar furta waɗannan kalamai? Masoyanka suna ta nuna fargaba cewa waɗannan kalamai za su hana ka samun ɗaukaka da ci gaba da watayawa da jami'an gwamnati a nan gaba, kowa zai guje ka. Ka yi nadamar furta waɗannan kalamai?
Ai babu wani ai ɗaukaka ta Allah ne ya bani. Ni a magana da na faɗa bana nadama. Har yanzu ina kan magana ta. A yi haƙuri, Buhari ya dama dama da ƙasa. 'Yan Najeriya musamman 'yan Arewa, ku yi haƙuri, tsarin Bola Tinubu wallahi mai kyau ne. Yanda ya ɗauko tsarin shi, wallahi ya ɗauko tsarin da zai taimaki Najeriya musamman Arewa. Kuma ina nan a kan bakata, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta kwana ta wata 4 ko kwana 100 ta fita Buhari ga dukkan wani ɗan Arewa mai kishin Arewa. Saboda ba wata hanya wadda ta haɗa Arewa 99 a cikin 100 kamar hanyar Abuja. Hanyar Abuja nan na faɗa na maimaita, shekara 7 sai dai kai aula ka bi ta. Sai dai kai aula ka bi. Daga zuwan Bola Ahmed Tinubu yau da daddare ma za ka kama hanya. Ni wannan ya ishe ni. Saboda wani bai taɓa ganin Bola Tinubu ba kuma har ya sauka ba zai gan shi ba. Wani bai taɓa ganin Buhari ba har ya sauka ba zai gan shi ba. Sai dai ya gan shi a hoto ko kuma a TV. Saboda haka abin da zai amfana kenan a wannan abin. Amma a wannan ɗin ma sai dai gagara a gurin Buhari. Kuma ana cewa maganar wai me aka sa ɗaukakar waƙa ta ko me aka sa ko zan daina waƙa ko kaza kaza kaza. Ai kafin Buhari ya zo ma ina waƙa. Kafin Buhari ya zo na yi waƙoƙi sun ɗaukaka. Kuma waƙoƙin nan hit ne, sun shiga duniya ma ba wannan ba. Na farko me aka ce an ba a manta ba, na yi waƙa ta Zo Mai Malfa Kano. Wannan ɗan kusa kusa kenan ma, ba zan koma baya ba. Dan na koma baya na yi waƙar Malam Ibrahim Shekarau. Ba da Buhari ne ba. Na yi waƙar Abdullahi Gwarzo, ita ce Ruwa Baba. Wanda ita ce ake ce masa Ruwa Baba da sunan shi yanzu. Na biyu kenan. Na uku na yi waƙar Dawa Dawa Ta Ɓare. Kuma a duk me aka sa duk ba Buhari a ciki. Na huɗu na yi waƙar Zuwa Mai Malfa Kano. Kuma duk ba Buhari a cikin wannan abun. Gani waƙa ta Allah ne ya mun baiwar.
Baiwar Allah ne ya bani, nasibin Allah ne ya bani. Ba wani ko da wani ko ba wani, in Allah ya kawo, in Allah ya yi, in Allah ya taimake ni, ina duba gaba ta menene ake yanzu, me ya kamata a yi. In Allah ya sa na yi addu'a, Allah yana karɓa. Ba wai sai da Buhari ko da waye ba, babu. Ka gane? Haka na zo na yi, kuma da na zo na yi waƙa Tinubu, na sa Buhari, ba Buhari a ciki. Akwai waƙoƙi da yawa waɗanda babu lissafin wai wane ne.
To amma me zaka ce ga masu nuna wannan fargabar?
Allah ne ya ba Allah. Allah ne, wai ina gaya musu ne ai dan su sani ga waƙoƙi guda 5 da ne ko guda 6 waɗanda babu me aka ce, babu wani a ciki, ko ka ce wani kowa ne, babu ita. Waƙa ce ta nasibi na ne da baiwar da Allah ya mun na isar da saƙonni da yawa a ciki. Saboda haka ko gobe ko jibi ko gata ma insha Allah, insha Allah ko gobe ko jibi ko gata, idan na fito na kalla alƙibla akan baiwata, ina da gudunmuwar da zan bayar, kuma ina sa ran kyautata Ubangiji ba zai tozarta ni ba. Zanna waƙa mu yi addu'a, ko kuma wannan waƙa, wannan layi da za mu ɗauka, Allah muna addu'a, Allah ya tsora mu akan daidai, kuma Allah ya tsora mu akan daidai, saboda Allah ne ya ce a roƙe shi. Idan an roƙe shi, duk abin da ka roƙe shi zai amsa maka. To alhamdulillah, Allah yana amsawa idan mun roƙa. Idan ko mun yi abin nan, Allah yana karɓa, al'umma suna karɓa. Saboda haka ina da mabiya waɗanda wannan muryar tawa ko kuma wannan fasahar tawa ko wannan baiwar tawa ita ce ta jawo min su, muke tare da su har yanzu. Saboda haka idan wani ya sauka ma wani zai shigo, idan wani ya sauka wani ya shigo. Musamman magoya bayana, ina musu fatan alkhairi, kuma duk wani abu da zai zo ina tare da magoya bayana, musamman talakawa. Saboda ni a cikin talakawan tashi, a cikin me aka ce, a cikin almajirai, a gidan almajirai tashi, babana ko kuma kakana malami ne, babana malami ne, ni almajiri ne. Saboda ka ban da abin da ya wuce addu'a. Duk abin da na zo da shi addu'a nake yi a kai, ko kuma in sa abin addu'a, ko kuma in nemi yardar Ubangiji ta ko ina. Saboda ka ba magana wai waƙa ta ko kaza kaza kaza. Ka duba waƙoƙina na bayar na gaya maka yanzu guda uku nan ko guda huɗu, dukansu babu wani labarin wani a ciki. Amma ina ne wannan waƙa waƙoƙin ba su gaba? Dan tanan ne aka nemo ni, ake cewa ai ya kamata mu yi Buhari, mu yi Buhari. To ni kuma in ɗauki layi na ƙarshe, mun je gurin Kwankwaso da Abdullahi Gwarzo,
To Haji Dauda, na'am. To sai mu maka fatan alkhairi.
ya ce
Yanzu Haji Dauda, mun zo ga ƙarshen ita wannan tattaunawar, amma kafin mu salama, akwai wani abu da kake son ka faɗi kan wannan abubuwan da suka faru wanda ni ban samu na tambaye ka ba?
eh to ni yawa ina ganin a cikin abubuwan da muka yi maganganu da shi, maganganun nan kusan komai ba na so. Akwai abubuwan da ni nake so in zo in faɗa waɗanda mutane za su min adalci akan wannan hidimar, na cewa in na zo na faɗe su. Wancan karan na zo na ce musu rayuwa ta aka nema a ƙarshen gwamnatin Buhari. Wasu suna ta mamaki ko Buhari ya mun kaza ko ya mun kaza ko ya mun kaza. Ƙarya ne, ba abin da aka mun. Ina so in san mutane san wannan abin, ba abin da aka mun, kuma ni ba abin da ban yi ba. Daga Daura zuwa Abuja zuwa Bila, daga Bila zuwa Daura, daga Daura zuwa Bila, daga Bila zuwa Daura, ni kaɗai ne sawa biyu. Akwai wanda shi a samun farko ma ya tsaya, wani kuma a cikin nabin ya sauka. Ni kaɗai na dire. In akwai wanda ya dire, in akwai wanda suka dire, to ina cikin su, ina gaba gaba. Kuma ni Allah ya jarabce ni ban samu komai ba, amma na gode wa Ubangiji da Allah ya sa na tsira da rayuwata. Dan a ƙarshe rayuwata aka nema. Na faɗa wancan karan, na ce abin da ba zan taɓa yafewa a duniya ba, ba zan taɓa yafewa ba, shine ran da aka ƙona min gidana, aka ƙona min ofis ɗina, aka ƙona min motocina, aka yi neman iyalina a kashe, ake nema na a kashe ni. Washe gari shugaban 'yan sanda na wancan lokacin ya cire min 'yan sanda na. So ake in rayu ko so ake in mutu? To wannan abin, in akwai abin da ba zan yafe ba ni a gwamnatin Buhari, wannan ne. Me laifi na? Kawai na kawo Buhari ya zama shugaban kasa, me aka ce wannan ya zama aiki, shi ne laifi na, matsala ta nan gurin. Ko kuma a'a, an ce in yi nuku-nuku akan maganar kada Bola Tinubu ya nasara, na ce ni ba zan yi ba. Na ce ni in dai ba za a yi Bola Ahmed Tinubu ba, to ba na cikin duk wani gurin. Bola Tinubu nake yi. Waɗanda suka san magana sun sani, sun san abin da aka yi, sun abin da aka je.
Kuma sun san na sani. Abinda ba san na sani ba na sani. Saboda na so a ce wani me aka ce wani dan babban yanka ya fito ya ce kaza kaza, in zo in yi baza baza da mutum. Gwamnatin da me aka ce a gwamnatin Buhari ba ake flashin da jirgi. Flashin ɗin jirgi ba. Flashin fa ake na jirgi. Kawai dan dai mun yi shiru.
To Dauda Adamu Kahutu,
Ai kana ji na fa ko? A gwamnatin Buhari ake flashin ɗin jirgi ba.
me kake nufi da flashin tunda dai kana son mu ƙarasa wannan batu?
Nigerian Airways ba aka ce gashi za a kaddamar, aka yi flashin, aka aro jirgin wata ƙasa, aka zo aka yi flashin, aka ce wani Nigerian Airways ne. A gwamnatin Buhari ba kawai dan dai na shiru. Akwai su fa gandan gandan, zan zo in yi maganganu, daman na jika ne dan in ga ko za su yi magana. Amma tun da har yanzu dai ba a samu masu magana wanda ya dace da abin da na faɗa ba, to ina ganin kwana 10 na bayar. A kwana 10 nan ya aka yanzu sauran
Wato nan da idan kwana 10 suka cika kenan za ka sake dawowa wannan kafa don ka wato ka buɗa wa mutane.
yauwa ran kwana 10 zan zo in faɗi wasu abubuwa dalilai waɗanda mutane za su fahimci abin da nake nufi. Wanda ma bai fahimta ba zai gamsu. Ka gane in kuma Allah ya kawo wani mai ɗan mai aka wani ɗan mai ɗan guntun tsautsayi ya faɗo min, ko ɗan ya kaca ko ɗan Buhari ya ban mukami, ko ɗan na samu kwangila, ko ɗan na yi kaza ya faɗo min, to Allah ya ɗora masa.
To da fatan jama'a za su kasance tare da mu.
In yi tumu-tumu da shi, in yi tumu-tumu da mai gidan shi ko waye shi, in yi tumu-tumu da duka ma gaba ɗaya. Ina shirye, ni ban canza ba, ban yi nadama ba.
To wannan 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 kuma ba ba ka tsammanin kamar gargaɗi ne kake wa mutane saboda kana ganin akwai hujjojin da za a
Ai wancan karan ma ai na faɗa. Na faɗa a fira ta wancan wanda ake cewa na ta da ƙura. Na ce kada wani ɗan gigin Buhari ya ban mukami ko na yi kuɗi shekara 5 ko 10. Ni shekara 15 ko 20 ko 22 da rufin asiri na. Bakin gwargwado. Saboda a lokacin ma ba na yin waƙa sai na ga dama. Kako duk wanda ya ce zai yi waƙa sai ya ga dama ga rufin asiri. Ina da bakin gwargwado nan da iya ci da gidana, in ci da iyalina, in kai yara makaranta. Saboda haka akwai abokan arziki waɗanda muka ma hidima a cikin gwamnoni, a cikin 'yan majalisu, wannan muna mu'amala da su. Amma duk da haka ban ɗora nauyin iyalina a kansu ba, ko nauyin gidana ko wata buƙata ba. Na sa nauyi na akan in fita in nema iya bakin gurgudu, kuma Allah ya buɗa min. Saboda in mutum ya ga na canza, kada fa ya ce wai me aka ta irin canjin Buhari ne. Ba canjin Buhari ba ne. Babu wannan ba ne.
Hajji Dauda Adamu Kahutu Rarara, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu. Za mu dakace ka.
Yawa, kada ya kamanta a gwamnatin Buhari ba ake yin flashin ɗin jirgi.
Ai ka faɗi wannan kuma za mu dakace ka a tattaunawar mu ta gaba, wataƙila za ka faɗaɗa sosai akan waɗannan abubuwa.
Flashi, ai akwai abubuwa ne da yawa. Akwai abubuwa a gwamnatin Buhari aka ce an gama aikin wutan Mambila, ko ka manta ne? Dan a dai ya haƙuri. Amma dai ni ina da abubuwa guda 7 ko 8 sun isa talakawa. In Allah ya sa ba a samu wanda ya kareta na akan wannan maganar ba, fallal hamdu. Idan kuma akwai wanda ya kareta to zan fito in faɗa abubuwa guda 7 wanda sun isa talakawa su san Buhari ya kashe ƙasar nan.
DCL Hausa Hausa Hausa.